Duk inda adalci yake, nan hukuncin Allah yake. Duk inda adalci yake, nan hukuncin Allah yake. Matsawar ba a yi hukunci da adalci ba, to Allah zai sanya ma al'umma tsananin su ya zamanto tsakaninsu. Tsananin su ya zamanto tsakaninsu shine halin da muke ciki. Kullum yau wannan kabilar da wannan kabilar, yau makiyaya da manoma, yau 'yan wannan da 'yan wancan, yau 'yan wancan da 'yan wancan, shine ba'sahum bainahum. Allah ya wato ya gora kansu, su ta gana ma juna tsananin juna. To wannan kuma Allah kuma gwani ne a cikin abin da ya ce zai yi. Saboda haka sha'anin hukunci da adalci ɗin nan dole ne sai mun koma gare shi, mun gyara sha'anin harkar shari'ar mu, mun inganta ta.
Kuɗin da suke karɓa a irin waɗannan matsayinsu?
Ai dama wan Allah dama wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan naman da ya tofo daga kuɗin haramun, to fannaru aula bihi, wuta ce ta cancanta gare shi. Shi yasa zaka ga kan cewa sun tara kuɗin, sai kuma ga Allah ya jarabce su da wata masifar rashin lafiya, a je India, a je ina ne, a je duk kuɗin su tafi a can, ba su yi albarka ba. Dukiyar da aka ci dan shari'a, Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun.